Menene hukuncin yi wa dabbobi irin su taure castration a Musulunci?
Castration ko shine kaman dandatsa ko? A cire 'ya'yan marena ɗin, a tsaga a cire, ko kuma yadda ake yi na zamani, hanyoyi wanda ba su da zafi. Akwai fatawoyin Almausu'a Alfikihiyya a volume na 19, namba na 112, sun kawo cewa yinsa halal ne a Musulunci. Babban dalili da suka dogara da shi shine hadithi na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadithi na 3122, da yake cewa Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya yanka raguna biyu manya wanda aka dandatse su. Suka ce kaga na farko fiyayyen halitta ya yi takaririn yi, na biyu shi da kansa ma ya yanka ragon buƙata ta kama, kuma ragunan nasa ne. Sannan daɗin daɗawa shine cewa mu mutane 'yan adam, kusan dukkan abin da ke doron duniya Allah ya halitta shi ne gare mu, in ka ƙara ka ce da aljanu, mu mu ji daɗi da su, su kuma sannan mu in mun ji daɗi da su, mu kuma sai mu bauta wa Allah. Shi yasa ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya ce ya halitta mana abin da ke bayan ƙasa gaba ɗayansa, bai toge ba, sai ya ce gare mu ne. Gare mu nan ka iya cewa mutane ko ka ce da aljanu. Saboda me? Saboda mu ne aka ɗora mana mas'uliya ta bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. So tun da ku an halitta gare mu ne, sai malamai suka ce dukkan abin da zai sa nama ya yi yawa ko ya gyaru ko ya abin da ya kama da haka yana iya zama halal, matuƙar an yi shi da wannan manufa ta kyautata nama ɗin ne. Malikiya da Hanafiya sun tafi akan don a yi shi nama ya kyautata ko dabba ta girma da wuri, musamman an sauwaƙa wajen rashin azabtar da ita, suka ce ya halatta a yi. Waɗanda suka sanya ɗan ƙaidi su ne Shafi'iyya, suka ce ya halatta a yi wa ƙaramar dabba, amma ba a yi wa wanda ya riga ya tsoho, kamar a ce wani dabba da ta tsufa a mata, saboda an yi bayi da value. Sai suka ce sai dai a yi wa ƙarama wanda in aka yi zai taimaka wajen girmanta, ba wanda ta girma ta fara diminishing ba kuma sai a zo a mata. Sannan wasu malamai daga cikin suna ƙara da cewa ya halatta a yi wa dabba wacce take ake cin namanta, wasu kuma suna ga wanda ba a ci kada a yi. Amma ala ayyi halin hadisin bai yi kaidi ba, kuma ayar da ta ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an cikin Bakara kenan, aya ta 29 zai zama. Kaga a nan wurin babu iyaka, Allah ya ce ya halattar mana. So a halattar wani akwai dabbobin da ake yi wa don ko su girma da wuri, maybe ana hawan su ko ana wani abin da ya kama da wannan da su. Hadisai da aka samu wanda suka kawo cewa baya halatta a yi, idan muka duba ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir da Ahmad Shakir sun tabbatar da wannan hadisai din hadisai ne da a magana mafi inganci ba su da inganci, hadisai ne ba su inganta ba. Hadisin da ya inganta shine wannan riwaya na Ibn Majah rahmatullahi alai, hadisi na 3122, cewa yin wannan insha Allahu ta'ala halal ne. Wallahu ta'ala a'lam.